Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo, ga takaitattun labaran Matashiya TV, mai karantawa Amina Tar Muhammad Rusko. A yau muna Talata 28 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Mayu shekara ta 2024 miladiya. Gwamnatin tarayya ta ce ba gaskiya ba ne yadda ake yaɗawa cewa tana tattaunawa tsakanin Najeriya da wasu ƙasashen ƙetare kan batun kafa sansanin sojojin ƙasashen waje a ƙasar. Gwamnatin ta yi martani ne kan jita-jitar da ta mamaye kafofin sada zumunta na zargin cewa tana tattaunawa da wasu ƙasashen ƙetare kan maido da sansanin sojin su zuwa Najeriya. Wani saurayi da aka kama zai kai wa 'yan bindiga harsashai 837 da kuma rokoki huɗu ya gurfana a gaban kotu a jihar Kano. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ce ta gurfanar da saurayin mai shekaru 19 wanda aka kama akan hanyarsa ta kaiwa 'yan bindiga makaman ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina daga Kano. An ƙaddamar da kwamitin shari'a da gwamnan jihar Kano ya kafa don binciken rikice-rikicen siyasa da mutane da suka ɓata. Shugabar kwamitin, mai shari'a Zuwaira Yusuf, ta bayyana cewa an ɗora wa kwamitin alhakin binciken rikice-rikicen siyasa da kuma yawan ɓatar mutane da ake yawan samu, tare da bayar da shawarwari don magance matsalolin. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane shida tare da raunata wasu takwas a wani hari da suka kai a ƙauyen Ambe da ke ƙaramar hukumar Sanga a jihar Kaduna. An garzaya da waɗanda suka jikkata zuwa asibiti bayan faruwar lamarin. Wani magidanci mai kimanin shekaru 30, Patel Abdullahi, ya yi ajalin mai ɗakinsa mai suna Morinek kan wani saɓani da ya shiga tsakaninsu. Kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito, magidancin ya soka wa matarsa wani ƙarfe har rai ya yi halinsa a Akure, babban birnin jihar Ondo. Duka-duka a nan ƙarshen takaitattun labaran yanzu. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Suna na Amina Mamar Suwa nake cewa mu yini lafiya.